Labari na nan yana yawo a social media na cewa Baba Bola Ahmed Tinubu shine ke turo su gwamna El Rufa'i su zo su dinga manganu a social media. Bacin mun ji muryar Baba Ganduje jiya tana cewa duk bankin da bai karɓi tsohon kuɗi ba a Kano zai ƙwace masa certificate. Kwatsam shi ma El Rufa'i ya saki nashi bidiyon jiya yana cewa 'yan Kaduna su ci gaba da mu'amalar tsoffin kuɗaɗe. To bacin Baba El Rufa'i ya saki bidiyon shi, labari kuma ya fara yawo a social media da cewa ai CBN ta ce bankuna su ci gaba da karɓar 500 da kuma 1000. Nan fa CBN ta ce a'a, bata ce haka ba. Ta ce ita CBN ta ba da umarnin a karɓi a amfani da 200 ne kacal, ita ma kuma kwana 60 ne kun gani a sama. Yanzu fa kusan zargin da ake ne fara tabbata, domin gwamnonin APC karanta katafaf sun haɗe kai sun jiya Baba Buhari baya kan wannan canjin kuɗin da ake. Aika kowa da yana kwana-kwana, wani professor ya fito daga London ya ce babban abin da ya sa hankalin musamman El Rufai ya tashi ne nan ya tara kuɗaɗe domin yana so ya sai zaɓe. Bara ku ji da kunnen ku.
What is the matter here? That people like El Rufai want to buy elections.
Suna so su sai zaɓe.
Okay?
You don't have any evidence to that, Prof. Do you?
I have evidence.
Yana da shaida.
That is why he has been frothing from studio to studio. The president said, in his own words, that he wants to stop them from buying elections. And that is why all of a sudden, El Rufai has joined opposition with Yahaya Bello and with Masari and all of and Ganduje, who was caught trousering dollars, don't forget.
A taƙaice dai manya-manyan magoya bayan jam'iyyar APC irin su Adamu Garba sun fito sun ce babu sa hannun Baba Bola Ahmed Tinubu akan abin da Baba El Rufa'i yake yi. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah ya sa mu dace.